الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagaye wannan satin a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wanda muka bayanin akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaqa. Muna cikin babe na huɗu a cikin wannan littafin mai albarka wanda ke bayanin mu'jizojin annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan babi na huɗu, kamar yadda muka yi bayani, malam ya yi masa fasali 30, ya kwashe fasali 11 yana bayanin mu'jizojin Alƙur'ani, don da Ƙur'ani ya fara, saboda Ƙur'ani shine azamul mu'jizat wa abdaluha wa ashrafu abinna wa ashrafuha kuma wa akbaruha. To saboda haka ya fara da Qur'ani. To bayan Qur'ani sai Inshiqaqul Qamar, shi ka bi ma Qur'ani da girma ɓangaren mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faru a Makka, shi Inshiqaqul Qamar. Bayan shi sai Nabqul Ma'i min bayni asabihi sallallahu alaihi wasallam, fitowar ruwa tsakanin yatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kamar yadda suke abin nan bulbula ga idanuwan ruwa, kamar yadda idanuwan ruwa ke hidda ruwa, haka wato ruwa sun kuɗura bulbula ga hurutun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mu'jiza ta uku. To bayan shi sai a wayan ma yasbihu hadha min mu'jizatihi takasiru da'ami bi barakatihi. Wannan shine muke ciki, wato abinci shi yawa saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ko kuma ya tofa yawunsa masu albarka. To idan ba ku manta ba, karatun da ya gabata hadisin Jabiru ibn Abdullahi ne, a kansa mun ka tsaya, kuma a kansa za mu tashi yanzu, za mu ɗan sake maimaita shi domin a fahimci hadisin. Alƙadi Iyadu rahimahullah ya ce wa min zalika hadithu Jabirin radiyallahu anhu fi daina abihi. Watan hadisin Jabir ibn Abdullahi Ansari wanda ke bayani akan bashin mahaifinsa ba da mautihi, bayan wafatin shi mahaifin nashi. Wannan hadisin a dawo a cewa min zalika yana cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na takasirul qalil, an gane ko, bi masihi. To shi wannan hadisin na Jabir, dama kamar da muka yi bayani, shi Jabir mahaifinsa ya rasu, ya yi shahada a Uhud ne ya shahada. To ko da ya rasu ana biyarsa bashi mai ɗimbin yawa. Wa kana qad bazala ligura ma ya abihi asla malihi. Shi Jabir ya kasance ya tunkuɗa asalin dukiyarsa, ma'ana ra'asu malihi gaba ɗaya, ga su mabasta. Amma falam ya qabaluhu, ba su karɓe shi ba. Yace kun ga bashin ga da kuka biya, ba mu da abin da za mu biya ku, amma ku ɗauki gonan mu gaba ɗaya wadda ita an ra'asu malina, sai ku yi ku kasama ta tsakanin ku. Dama ana haka nan, abin nan a yi ɗamemeniya mahasa ce aka ce wa abin a ɗan kowa abin nan na samu abin da an ka bashi shi hankuli. To sai ce ku ɗauki gonar gaba ɗaya. Wallan ya ƙabaluhu, sun ka ce lalle ba su yadda. Kaga ya gwada bashin na da yawa. Gonar da suke cin abinci ba, amma su mabasta sun haƙi amsar gonar saboda komai ba ta yi ga wannan bashi. Wallan yakun fi samari hasanataini da fafu dainihim. Sannan ɗaya itatuwan ta na shekara 2 ba su biyan bashin su mabasta ɗin.
Abin da aka ce maka fafu ƙyar da ƙyat, a biya bashin ƙyar da ƙyar, ya zan komi bai hita ba. Allahumma ja'al quta ahli Muhammadin kafafan ko. Eh, to fa ja'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo shi Jabir a cikin wannan gonat, ba'da an amarahu bi jaddiha, bayan ya hore shi cewa abin a kace ɗaya itatuwan ita wannan gonar. Don da ya kawo wannan ƙara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga halin da ake ciki, ma'aiki ya ce to a je gonar a kace ɗaya itatuwan duk gaba ɗaya a sauke su ƙasa. Waje alaha bayadara ko waje alaha ko waje aliha, waje aliha bi sigatul masdar kenan, da sanya su su ɗiyan gonar bayadara tuli tuli, ma'ana kowane icce an ka ɗebe ɗiyansa, to a kawo nan gindin iccen sai a tula su, a tara su nan wurin. Shi a waje alaha bayadara, waje aliha bayadara, da sanya su tuli tuli fi usuliha, ga asullan itatuwan, ma'ana kowane icce an ka ɗebe ɗiyansa, to sai a kawo nan gindin iccen sai a tara su wuri guda. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci wannan gonar bayan an kace ɗayan an tara su wuri guda. Fama shafiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafiya a cikin gonar, yana yawatawa, yana diddiba wato waɗannan ɗayan itatuwan da an ka tara. Wada'a, yayi addu'a, ma'ana da abil baraka, ya roki Allah ya sanya ma ƴaƴan waɗannan abin nan itatuwan da an ka cire, Allah ya sanya musu albarka. Fa awha minhu Jabirun gurama, Jabirun bin Abdullahi al-Ansari sai ya biya mabastansa da wato waɗannan ɗiyan gonat. An gane ko? Eh, ɗiyan da bennai na wannan gonat, duk wanda ka biya mahaifinsa bashi, to sai da an ka biya shi da waɗannan ɗiyan itatuwan. Kai wa fadal har abin ya saura. Eh, sai da abin ya saura. Ko wa fadala mithlu ma kanu yajidduna kullu sana. Ko kwatankwacin abin da suka samu kowace shekara, abin da suka katsawa, to shi yawan su. Abin da sun ka saba ɗiba kowace shekara, to shi sun ka ɗiba. Kuma duk mai biyan mahaifinsa ba shi an biya shi. Kaga wannan ya gudu albarkan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, an ka biya ba su suka da ita. An gane ko? Ɗaya itatuwan na nan wanda suke. Wa fi riwayatin mislu ma a aqahu, ga wata riwaya kwatankwacin abin da an ka ba su mabastan, to shi ya wanzu. An gane ko? Shi ya saura a cikin wannan gonar. Qala wa kana al-ghurama yahuda, shi Jabir ya ce radiyallahu anhu, to su fa mabastan sun kasance Yahudawa ne. Don kakka yi mamaki ka ce to ba wai an ce sahabban manzon Allah rahama bainahum ba, to kuma gashi an ce su yi hankuri a ba su gonar ga su je su kasa ma tsakanin sun kiya. To shi na Jabir ya ce wa kana al-ghurama yahuda, Yahudawa ne fa, kahire ne su da ke biyan mahaifina bashi. An gane ko? Wa ajibu ko min zalika, sun kai mamaki akan wannan al'amari. Yahudawa sun yi mamakin wannan mu'jiza albahira wanda ta bayyana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wanda Allah ya yawa rabon shari'a cikin su ya musulunta sanadiyar ganin wannan mu'jiza ta takasirul qalil bi du'a'ihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana nan cikin Buhari. An gane ko? Buhari ya kawo shi. To mu ci gaba.
قال أبو هريرة.
Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce radiyallahu anhu, wannan hadisin bai ya rawaice shi. Abu Huraira ya ce asaban nas ko asaban nasa mahamasatu, yunwa ta same mutane zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala li rasulullahi, sai manzon Allah ya ce mini sallallahu alaihi wasallam, hal min shay'in, hal min shay'in, ko akwai wani abu? Ya ce ma Abu Huraira, akwai dan wani abu na abinci? Qultu na'am, shay'un qalilun min at-tamri, qalilun ne ko? Shay'un min at-tamri fil maswad. Abu Hurairah ya ce eh, lalle akwai dan wani abu na dabino a cikin burgami. Akwai dan dabino Kingi wanda ya rage cikin burgami. Qala fa atni bihi. Manzo Allah ce ka zo min da burgami. Fa adda hala yadahu fa akhraja qabdatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannunsa a cikin wannan burgamin, sai ya hidda jimki. An gane ko? Ya ɗebo jimki guda. An ce jimkin bai kai ƙwara 20 ba na dabino, 10 wani abu ne. Babba sada hawa da abil barakat. Sai manzo Allah shi hidda dabino haka bisa tahin hannunsa ya buɗe, ya roki Allah, ya yi addu'a ta albarka, Allah ya sanya albarka ga wannan dabino. To sai sun maƙala, sai ya ce ud'u asharatan. Abu Hurairah, a kira mutum 10. To aka luha ta shabi'u, aka kira mutum 10, sun ka ci sai da sun haƙo shi. Abin gada bai kai ƙwara 20 ba. To sai sun ba asharatan, sannan ha koma kiran wasu mutum 10. Kazalika sun ma fa aka luha ta shabi'u, sun ka ci sai da sun kai kat.
ثم أطعم الجيش.
Hatta ad'amal jaysha kullahu ko? Eh, ba sun ba ba ne, hatta ad'amal jaysha. Kai sai da Abu Huraira ya ciyar da gayyen yaƙi kullahu dukkanin su. Duk gayyen yaƙin nan sai da kowa ya ci abin da ya koshi. Kuma wa shabi'uha, sun ci sun koshi sun wadatu. An gane ko? Eh, an ce abin da a hikima ta asharatun asharatun ɗin nan. Watan ba a ce a yi biyu biyu ko uku uku ko biyar biyar ba. Watan akwai hikima ga haka nan, saboda abubuwan da Allah ya ambata goma goma cikin Ƙur'ani, kamar irin kwanaki 10 na Zulhijja, wal fajr wa layalin ashr, a kwanaki 10 na Zulhijja. Sannan inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ta kwanaki 10 na ƙarshe na abin nan na Ramadan. Sannan ga kwanaki 10 na abin nan na Zulhijja, ga kwanaki 10 kuma na abin nan watan shara na Muharram. Da saboda tasirin da a cikin waɗannan gomomi, to shi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗora kiran goma goma. To sai
قال.
Wa qala huz ma ji'ta bihi. Manzo Allah ce to ka riƙe abin da ka zo da shi, Abu Huraira. Wato komi bai rage ba. Wanda ya gwadi ga yayi yaki albarkar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam suka ci. To sai wa adhil yadaka wa qabid minhu wa la takubbuhu ko? Eh, ka sanya hannunka cikin wannan burgami sai ka jinko, amma wala takubbuhu, kakka ji hannunka, kada kai haka, kakka ɗebo haka. Eh, adiba a gani, kada ka ɗebo haka, ɗebo hakan ga. An gane ko? Eh, wa adhil yadaka wa qabad, sa hannunka jinko minhu daga abin da a cikin burgamin, amma wala takubbuhu, kada ka jicce hannunka. Hussein faqabadtu ala akasara mimma ji'tu bihi, sai na jimko abin da ya yi abin da na zo da shi. Shi ba jimko guda zo da shi ba, to da ya jimko sai zan kuma abin da ya jimko ga hannu ya yi wanda ya zo da shi, ya yi wanda da shi yawa. To fa akaltu minhu wa at'amtu hayata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce ni ci wannan dabinon wanga da jimko ha da annabi ya ce jimko, kada ka jicce hannunka haka. To ni ci gaba da cin wannan dabinon, kuma ina ciyar da shi ga iyalina da duk wanda nan in ciyar sa tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har annabi ya wafati sallallahu alaihi wasallam, ina cin abin nan da ni da iyalina. An gane ko? Da duk wanda na so in ciyar su. To sai
وأبي بكر.
Wa Abi Bakarin wa Umara, kai har abin nan wato lokacin abin nan halifancin Abubakar da Umar. Eh, har Abubakar ya hau ya yi wafati, Umar ya hau ya yi wafati, ina cin wannan abin kuma yana ciyar da duk wanda nake so. Ila an qutila Usman, har an haka shi Usman ibn Affan radiyallahu anhu. To lokacin da an haka shi Usman, sanda an kai wannan hitina, to sannan fanta hiba mimi an haƙwace wannan dabinon da gare.
Kaddara ta sa hito da shi gida fa ya bari ne yana ci abinci, ya ci ya ciye suwa. Amma da Allah ya kaddari an kai ƙarshen abin da kullu shay'in nihaya, komai na da ƙarshe, sai ya hito da shi. To ya to gare da shi wajen wannan hitinat, to sai an haƙwaci wannan abin. An gane ko? Eh, dama kashe Usman bin Affan shi a farkon hitina, da shi a farkon bayyana hitina cikin duniya ba da wafatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kuma tun sannan har yanzu ake ciki. Ka san Abdullahi ibn Salam, lokacin da ya ji ana raɗe raɗen kashe Usman bin Affan, babban malamin nan na Yahudawa wanda ya musulunta, ko shahida shahidin min bani Isra'ila ala Misri, ya ce to ina gaya muku ku sani ya ku mutanen Madina, wallahi Madinatul Rasuli bata gushe ba tana giwaye da mala'ikun rahama munzu an kaddama ilaiha Rasulullahi. To sadda manzon Allah ya taho Madina, ya ce wallahi giwaye take da mala'ikun rahama. Wala in qataltumuhu, wallahi an kun kasai kun haka shi Usman Affan, to la haraj, wallahi za su fita da Madina, kuma wala ya uduna ila yawmil qiyamah, har a tada alƙiyama ba su dawowa. Yace kuma wallahi duk aka kashe halifa na Allah guda, to sanadiyarsa sai Allah ya sa an kashe mutum 30,000, mutum 30,000. To wagga maganar da yayi sai in da ita ba. Eh, har yanzu ko ga ta nan ku. Allah ya kare mu, ya ba mu cika da imani. To mu ci gaba. Eh, fata haba sai ya kare, shikenan. Abu Hurairah ya yi hasarar wannan abin, saboda ya hito da shi wurin wannan al'amari da ya faru na kashin Usman, don an haƙwace shi. Shi ya fasa haba sai ya kare, wala ya baka min shay'un, kun bai rage ba, shikenan. An ce wallahi wala wala zalika, ba don da ya hito da shi wajen wannan gumurzu da an kai ba, laka fahu muddata hayatihi, da ya ishe shi haɗa kan rayuwarsa har shiga zaman duniya zai ci gaba da cin wannan abinci. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gane ko? To mu ci gaba. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, faqad hamaltu min zalika tamri, ko haƙiƙa na ɗauko wannan dabinun. Faqad hamaltu min zalika tamri kaza wa kaza min wasaqin fi sabilillah. Eh, na ɗibi watan wasaƙi, kama a ce abin nan buhu ko? Eh, an san cewa wuski sa'i 60 ne. Eh, to na ɗibi wasu abin nan buhuhuwa, buhu kaza da kaza da kaza min zalika tamri, daga wannan tabi'u. Ma'ana ya yi aji na raƙumma, kayan raƙumma da yawa da wannan dabino, ya ci ya ci yasuwa, sannan kuma ya azama raƙumma buhu-buhu fi sabilillahi wurin kafa ga hanyar Allah yanzu ana yaki. Dan gane ko? To mu ci gaba. Wa zikra mislu hadhihi al-hikaya, an ambaci kwatankwacin wannan labari fi gaswata Tabuka, ga yaƙin Tabuka. An gane ko? Eh, wa anna tamra kana bin ata ashara tamratan, dabinon gaba ɗaya 10 wani abu ne. Wanga dabinon na Abu Huraira wanda ya ci tun wannan lokaci da manzon Allah ya bashi, har annabi ya wafati yana cin dabino, har Abubakar ya hawa ya wafati, har Umar ya hawa ya wafati, har zamanin Usman. To duk dabinon kwara 10 wani abu na bai kai 20 ba. Gaba ɗaya shekara 35 ko? Kuma ya cika buhuhuwa shi na azawa ga raƙon ana ta yaji haji. To wannan yana cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasirul qalili bi masjid, kamar yadda mujaddidi ke cewa Dan Fodiyo ta gama da wallahu bi rahmatihi a cikin daliyarsa, min zaka takasirul qalili bi masjid. To mu ci gaba. Wa minhu aidan hadithu Abi Huraira, daga cikin wannan mu'jiza ta takasirul da'ami, an gane ko? Wato akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Wannan hadisin yana cikin Buhari. Hina asabahu al-ju'u, lokacin da yunwa ta samu shi Abu Huraira, kuma yunwa mai tsanani, don an ce sai da ya kasa bacci, Don Abu Huraira yana cikin wato waɗanda adda hankurin yunwa. Domin ya ce laqad kuntu a'tamidu ala kabadi min al-ju', wallahi ina dogara ga antata in yi kwanci jicci in jicce abin ga wato abin in dahe antata saboda yunwa. Kuma ya ce wallahi har faɗuwa na kai ana sallah, addu'a ta ke min kai an aza jini na aggare. Idan suna haka nan, idan mutum na da farfadiya wannan lokaci in ya faɗi, to za a zo a aza ƙafa bisa kansa a dahi, sai ya samu natsuwa ya bar shure-shure, ya samu kawaici, sai a jaye ƙafa. Shi na ce zai yawa daga faɗuwa ana sallah, a zo a dahe min kai, an aza jinni na, an aza jinni ne a gare ni, wa bi min jinni illa al wanda wani aljini in ba yunwa ba. Kuma suna da ɓoyo. To an ce wannan yunwa da ta samu shi Abu Huraira, to ta kai gaya wani haya ya kasa hankali. To yana ganin lalle in bai samu abin da ya ci ba, to shi na iya ban ma Allah ƙasa. To saboda haka dole sai ya hito, wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Saboda haka sai ya hito bai da abinci. To mu ci gaba. Fas tataba'ahu nabiyyu ko sallallahu alaihi wasallam. Amma an ce kafin shiga mu da annabi ya gamu da sayyidina Abubakar, sai ya karanta ma sayyidina Abubakar aya ta Qur'ani, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malu. Ko Allah na sa shi Abu Huraira, shi sayyidina Abubakar ya fahimci abin da Abu Huraira ka nufi. Dan ba su roƙo sabon manzon Allah, ba su roƙo in suna mutuwa, ba su roƙo. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su roƙo. Ya hasabuhumul jahilu aganiya, wanda ya jahilci halin su, to in ya gamsu sai su azama wadata ne min ta'affufi, saboda kamun kai ba su roƙo. Saboda haka yana jin nauyin shi roƙi Abubakar, ya ce Abubakar ina jin yunwa, sai ya ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Sai da Abubakar bai gane abin da ya kanu ba, ya wuce. An ka ce sai ga Sayyidina Umar, ya ce masa Sayyidina Umar fakulu washrabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Bai gane abin da ya kanu ba, ya wuce. To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Fas tataba'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ganin Abu Hurairah ya ce to mu je, to mu je. Shi kan bai karanta musu aya ba. An gane ko? Annabi ya gano halin da Abu Hurairah yake ciki. Dama shi na cikin mu'jizojin sa wanda za mu kai gare shi. Waddule alaihi min al-ghuyub. Allah ya tsinka yadda annabi gaibi. Don wannan gaibi ne. Ya gano halin da Abu Hurairah yake ciki. Saboda haka ba annabi in ya faɗi gaibi ba a musu. Don Allah ne ke sanar da shi wannan gaibi. Tabarakallahu ma wahayin da muku tasabbi wala nabiyyun ala gaibin bi mutahim. Mai tsarki ya tabbatar ma Allah wahayi ba a tsifarsa a samu. Wanda aka tara ilimi ko a tara kuɗi, to shi wahayi ba haka aka yi mishi ba. Ya ka zaɓi na Allah. Babu wani aiki wanda bawa ka yi ya cancanta ya zama manzo ko ya zama annabi. Kawai Allah na ke yin wanda ya so. Ihtiyaji na Ubangiji. Komai ba ka yi. Haka dai Allah ka ganin dama ya zaɓe ka. To sannan wala nabiyyun ala gaibin da mutane ba annabi in ya faɗi gaibi to ba a musanyawa. Don Allah shi ke sanar da shi wannan gaibi. Alimul gaibi wala yasiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Allah shi ya san abin da ɓoye. Kuma wannan abin da ɓoye wanda ya sani bai cin kayan da kowa shi illa man irtada min rasul. Sai wanda ya yarda shi na manzo. Wannan aya tana cikin ayoyi waɗanda ka zama hujja na cewa lalle Allah yana sanar da annabawa gaibi. Amma sai haka ana ta zango suna cewa annabi bai san gaibi ba. Ba ana nufin wai annabi ya san dukkan gaibi ba, ba shi aka nufi ba. An gane ko? Ba ana nufin ya san dukkan gaibi ba, a'a ya san gaibin da Allah ya sanar da shi. Sai ga Annabi Musa alaihi annabi Isa ko? Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna ko wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa ce ina ba ku labarin abin da kuke ci ko hito gidajenku da abincin da kun ka ɓoye kun ka aji. In ka ci abinci ka hito, Annabi Isa na baka labarin cewa tuwon dawa ka ci masalan.
Ko tuwon shinkafa ka ci, ko ɗatu ka ci, ko ɓula ka ci da miya kaza. Sannan abincin da ka ɓoye ka aje, kuma ya gaya ma cewa ga abin da ka ɓoye ka aje. To an ka sanar da Annabi Isa gaibi, balle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda shi duk abin da aka sanar da annabawa gaba ɗaya an sanar da shi. Duk mu'jizar da an ka ba kowane ba annabi, to duk gaba ɗaya an haɗa an ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muhammadun jama'a fihi mubtalak sallallahu alaihi Allah ma la halfala. Duk abin da ya rarraba ga annabi, wanda an kararraba ma annaba, to Annabi Muhammad ya tara shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi da ganin Abu Huraira, Allah ya sanar da shi halin da Abu Huraira yake ciki. Shi na ce fasta taba'ahu nabi, annabi ya biyo shi ya ce zo mu je Abu Huraira, alhiki bina zo mu tafi. To fa waje da labanan fi qidahin kada uhdiya ilayhi. Manzo Allah ya shiga cikin gida sai ya samu nono a cikin makai, an aiko kyauta ga manzon Allah ta wannan nono. An san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai cin sadaka ko? Saboda sadaka daudodin dukiyar jama'a ce. An san tana tsarkake dukiya ai ana yin ta. To ma'aiki bai cin sadaka, an gane ko, sai dai hadiya. To an aiko kyautar nono ga manzon Allah. Wa amarahu an yad'u ahlas suffa. Manzo Allah hori Abu Hurairah ya ce ya kirawo mutanen ruhun masallaci. Mun san mun yi bayanin sun kai mutum 100. An gane ko, ahlus suffa. Faqala, sai Abu Hurairah ya ce fa qultu ma hadha labanu fihi. Wannan nono ni a tasirin da zai yi cikin ahlus suffa. Ne amma jama'a sai a kula. Ba annabi ya ce ma haka nan ba. Annabi ya ce je ka kirawo ahlus suffa. To da Abu Hurairah ya juya cikin rayuwarsa ya ce ka ma hadha labanu fihi. Wannan nono ne zuwa ahlus suffa. An gane ko? Kuntu ahaqqu an ataqawwa biha. Kuntu ahaqqu ko?
An usiba.
An usiba minhu sharbatan. Ya kamata manzon Allah ya bari in kurbi abin da. Ataqawwa biha na samu karhi. Bai ma da yawa nono ba. Ko shi Abu Hurairah bai isa. Yace kuma ga annabi ya ce a kira ahlus suffa. Shi ko manzon Allah maimakon ya bari in kurbi nonon ga na samu zuri zuri ga jiki ciki na. Cikin rayuwarsa ya kawo ga magana. Ba annabi ya ce ma haka nan ba, sai a kula. To kuma ya zan watan babu makawa mai da ake Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce fa da autuhum, sai na kire su. Gaba ɗaya na tawo da ahlus suffa. Zama suna nan bakin garkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahoto tana fesin ɗin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya hato da cikin gida to su yake fesin ahlus suffa. Kuma dukkanin su fuqara, duk talakawa ne. La ya'una ila malin wala ahad. Ba su da komai, ba su da kowa. Sun ba da kansu ga Allah da manzon Allah. Abinda ɗaya suka jira a sabkar da ayar jihadi. Su karɓa kiran Allah da annabi. In za a sallah su a sahun gaba. In za ana jihadi su a sahun gaba. Kuma dukkanin su babu wanda adda tawabi. Kowane mayahi guda gare. Abu Hurairah ya ce ya ga mutum 70 waɗanda a haka nan. Babu wanda adda tawabi. Kowane mayahi guda, wani mayahinsa ya kai ga idonsa, wani rabin kwabro. Wani mayahin ma bai isa, ya tattara shi ya riƙe gaba gare. Ko yaushe yana riƙe da shi. Ashe da an tura auratu don kada ya saki al'aurarsa ta bayyana. Da ku diba haka mutane sun ka zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna Allah ke ishara zuwa gare su cewa wasbirna fa kama allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum ko turidu zinata al-hayatid dunya. Don mu ci gaba. Fada autuhum, Abu Hurairah ya ce sai ko na gayyato su gaba ɗaya. Wa amarani an asqiyahum. Manzo Allah ya ce to Abu Hurairah sai ka ba su. Sai za ka ba su da kanka. Wa zakara amran nabiyya ko ya ambaci al'amarin annabi ko wa zakara amaran nabiyya sai ko to ne ya ce wa amarani an asqiyahu. Yanzu shi na ɗaukuwa. To sai ambaci amran nabi lahu, umarnin annabi da shi Abu Hurairah. To sai mi an yasqiyahu, ya shayar da su, ya nusa ciki na. Kenan ya ce fa amarani an asqiyahu, duk shi na ɗauka. Eh, sai umarci shi Abu Hurairah ce to ka ba su kowa abi layi layi.
Faja'altu u'tir rajula fa yashrabu hatta yarwi, ko? Ko hatta yarwa. Hatta yarwa, eh. Yarwi na rawaitowa na ko? Yarwa shi ko na koshi ne. Eh, mutum zai ɗora sha, yana sha, yana sha, yana kwankwada, hatta yarwa sai ya ƙoshi. Abin gada bai isa mutum guda. Summa ya'khudhuhu al-akharu, sai wani ya koma riƙawa. Eh? Eh, hatta yarwa ko shi ma sai ya ƙoshi. To. To hatta rawiya jami'u. An gane ko? Sai da dukkanin su sun ƙoshi. Ana cewa rawiya ko rawu, hatta rawu jami'uhum. Sai da kowa ya ƙoshi wajen mutum 100. Inna fi zalika la ayatan. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce, fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-qidaha. Sai annabi ya amshi wannan makan. Ga nonon ga ciki. Wa qala baqitu ana wa anta. Yanzu kan Abu Hurairah da ni da kai mun kawai su. Yanzu mu biyu da saura. Ko ko udu fashrab, zauna ka sha. Annabi ya murmushi ya ce ma Abu Hurairah to abin nan, eh. Ko murmushin shinawa Abu Hurairah ishara na annabi ya gano bayanin maganar nan da ya faɗi shi cikin rayuwarsa. An gane ko? Zauna ka sha. Abu Hurairah ya ce fasharibtu, ni sha. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce, da ni sha sai ni miƙa ma annabi. Annabi ya ce ishrab, sha. An gane ko? Ni koma sha. Ni bashi. Ya ce ishrab, sha. Kuma dole a annabi da'a. Kaga bai ya ce ban sha. Ya koma sha. Annabi ya ce ishrab, sha. Kusan dabarar da yayi? Ya ce fa wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan la ajidu lahu fiyya maslaka. Na rance da wanda ya aiko ka da gaskiya kana annabi, nonon ga bai da wurin shiga. Ba a ce ma annabi ba a sha. Ya ce na rance da wanda ya aiko ka da gaskiya kana annabi, nonon ga bai da mashiga. Me ya ka nuhi? Ya koshi. To sai me? Wa ma zala yaquluha ko? Manzo Allah bai gushe ba yana faɗin wannan kalma ta ishrab wa ashrabu, ni ko ina sha. Hatta qultu, har nace la wallazi ba'asaka bil haqqi la ajidu lahu maslaka. Na rance da wanda ya aiko ka da gaskiya kana annabi, ba ni samun wani sa nonon ga. Wallahi bai shiga. An gane ko? To fa akhadha al-qidaha, sai manzon Allah ya riƙe makai sallallahu alaihi wasallam. Fa hamidallaha ta'ala wa samma, ya gode ma Allah, ya ambaci Allah, ya ce alhamdulillah, bismillah, wa sharibal fadala. Manzon Allah ya da shan ya sauran nono, ya ida kurɓe shi, sai nono ya ƙare, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana cikin Buhari bitamamihi, dan akwai wasu alfazu da an kaɗe bi. An gane ko? To kuma abin nan, akwai abin nan, abubuwan da wannan hadisin ke karantarsuwa na cewa saqil qawm akhiruhum shurban. Mai shayar da mutane fa, to ba shi zai fara sha ba. Shi zai zama ƙarshe. Sai kowa ya sha sannan ya sha. Saɓani yanzu kan aka ba mutum raba abinci, sai ya ɗebe da shi. Kuma sai ya yi babban ɗiba. An gane ko? Saqil qawmi akhiruhum shurban. To akwai lokaci? Wa fi hadisi Khalid ibn al-Uzza. Ina ganin ya kamata mu tsaya saboda yanayin lokaci. Akwai tambayoyi ko? Eh. So, saboda na ga kila in mun dawo yana shiga wani sati ko? Eh. Lalle yana shiga wani sati, sai mu ida fasalin. Ana hatama wani sati ko sai an ƙara? Idan na ga wasu sun fara ruhewa, a ƙara sati biyu ko? Da babu laifi. Masha Allah. Eh? Eh, sati mai zuwa, sati biyu masu zuwa ko? Sai a yi hatama. Babu laifi. Eh, saboda a je wurin da ƴan gumi da a can kunu ko? Lalle. A fara da waɗannan. To, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah. Amin, amin.
Sai tambayoyi.
Allah Buhari na gaishe ka, Allah Buhari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am.
Yana halatta mutum ya sa ya ce idan Allah ya ba shi wani abu, ma'ana zai yanka rago? Wassalamu alaikum.
To, wannan ana ce mishi nazarul mu'allaq ko? Eh, mujaddadi Dan Fodiyo ta gamu da Allahu bi rahmati. Ya yi bayanin sa a cikin Ihya'us Sunna wa Ihmadul Bid'a. Abinda an nazarul mu'allaq alwashi, amma wanda an karata ya ga wani abu. Ka in shafallahu maridi fa alayya sadaqatu kaza. In Allah ya warkar da mara lahiya na, to zan yi sadaka da abu kaza. Ko zan yi yanka, ko zan yi sadaka da abinci ko sutura ko kuɗi. To an ce wannan nazari bid'a ne. An gane ko? Wa huwa bid'atun makruhatun. Kuma in Allah ya warkar sai ko ya biya ma wannan buƙatar, to wajibi na kuma ka cika wannan alƙawarin. Don alƙawari na ka ɗaukan ma Allah tsakaninka da Allah, in buƙata kaza ta biya to za ka yi kaza. To amma ka sani bai sa don ka ce wai in buƙata kaza ta biya za ka wa Allah kaza, bai sa Allah shi ma wannan abu. An gane ko? Bai sa Allah shi. Kaga ashe bari yayi. Bai sa Allah shi ma. Allah dai Allah ya kaddare waraka shi wannan mara lahiyar naka, ko kuma bai wannan buƙatar taka za ta biya, kuma in ta biya dole ka cika alkawari. Shi wannan an ga cewa tsinka tabzuha, an kai ya sassafta tabzuha, ya ce wallahi bai sassafta sai Allah ya sassafta mishi. To ni ba ka gani. Bai sa kuma Allah ya sassafta mishi, shi Allah ba mutum ba ne. Ya mace ta gaba ɗaya ba ta jawa ya tazarar nan da aka saki. Haka ne yake janta, ya ce wallahi bai sassafta sai sadda Allah ya sassafta mishi. To shi Allah ba a yi mishi haka ne. Lalle. Sai mu ci gaba. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta zo, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shin ko yana halatta ma'ana mutum ya sha shisha, abin da ake sha masu maye? Shisha.
Ba bai halatta tunda kayan shaye-shaye na ko? Eh, duk abin da ka rufe hankali wanda in mutum ya sha shi yana shiga wani yanayi hankalinsa ya ɗan gusa, to haramun na shan sa, kuma yana da abin nan wato hukuncin su guda da giya. Duk abin da a hukuncin giya to shi a hukuncin wannan abin. Kullu muskirin haramun, duk abin da ka sama yi to wannan haramun ne. Allah ya haramta shan sa, kuma ya haramta sai da wannan abin, kuma ya haramta dakon wannan abin. Ba a sha, ba a saisuwa, ba a sauma wani, kuma ba a dakon wannan abin. Da mai sha da mai saisuwa da mai dako da wanda an ka ma dako da wanda an ka aika ya sau, duk Allah ya la'ane su. Allah ya kare mu. Alhamdulillah. Akwai sauran tambaya?
Sai wannan mai tambaya ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya kare lafiya da nisan kwana. Ya mutum mari ya ce ina tambaya kan kaza.
Na'am.
Tambaya ta ita ce ina jin wani malami ya ce wai sallah addu'a ce. Saboda haka da Allah ina neman ƙarin bayani. Assalamu alaikum.
Eh, ana ce masalla addu'a. Saboda ai gaba ɗaya dukkanin abubuwan da a cikin sallah da farko har ƙarshe duk addu'o'i na ake yi, duk roƙon Allah da ake yi. Abin da ake ce ma addu'a roƙon Allah. Ana ce ma sallah addu'a, kuma ana ce ma sallah ibada. Mun gane ko? As-salatu ibadatu kuma wa du'a. Lalle haka ne tabbas. Eh, firiya ko ka gani ko? Da sallar da firiya, eh? Eh, imaduddin sosai haka na.
Sai mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, ina neman ƙarin bayani.
Na'am.
Idan mutum yana karatun Alƙur'ani, ma'ana sai Ladan ya kiran sallah. Shin zai bar karatun Alƙur'ani ne ya ladan, ma'ana yana kiran sallah, ko a'a karatun Alƙur'ani sai ya ci gaba da shi? Assalamu alaikum.
To shi an so ga wanda ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, duk abin da ya kai ya dakanta ya yi koyi da mai kiran sallah. Saboda haka sai ya dakanta idan ya kai ga aya ko gaba misali wajen kamar waƙafi haka, to sai ya tsaya shi koyi da ladan. In ladan ya ƙare, to sai ya ci gaba. Amma ha musahabi ne, ba wai dole ba ne, musahabi ne. Idan ya ci gaba da karatun Qur'anin sa bai da laifi. An gane ka? Abin da yasa wato akwai fadala ƙwarai da gaske, tunda an ce ko nafila haka fa, nafila in dai ba farilla ba ce, to ka tsaya nan inda ka ji ladan ya fara kira, kai koyi da shi. An gane ko? In ya kammala sai ka ci gaba da nafilarka. Kuma wannan jinkirin da ka yi ba za ka yi ba adiya ba na kayi ƙari. Akwai fadala ƙwarai da gaske dangane da koyi da ladan idan yana kiran sallah. Illa dai wannan lokacin da aka gare mu da abin nan kamar ladan ne da yawa. In kai koyi da ladan guda ya isa, ba kowane ladan ka jiya ba. Dan ka ce kowane ladan ka jiya, to aiki ya same ka. Nan kana iya jan ladani 10. An gane ko? Da ka yi koyi da ladani guda ka ɗauke sunna, ka ɗauke mustahabbanci na sunna. Wallahu a'lam.
Sai wannan mai tambaya, ma'ana tambaya ta ƙarshe, wanda ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina hukuncin bara a cikin masallaci?" Assalamu alaikum.
Shi ma dai bara cikin masallaci, kamar yadda Mujaddidi Dan Fodiyo ya yi bayani cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, cewa innahu bid'atun makruha, bid'a ce wadda an karhanta, makaruhi ne yin bara cikin masallaci. Kuma zalika su'ala fil masjid ko da shela cikin masallaci, an gane ko, don makaruhi ne. Da cin abinci cikin masallaci, amma cin abinci ɗan kaɗan na wanda bai ɓata masallaci. Amma in yadda yana ɓata masallaci, to shi ko ya zan haramun. Wallahu a'lam. To na ka tafi bi hadha qadar. Alhamdulillah, mun samu ziyara ta babban muƙaddami Malam Hamza Tawa, wanda yake ma'arufi ne, ba sai an yi bayaninsa ba. Lokaci lokaci duk Allah ya kawo shi gida, don nan gida ce gare shi, kun gane ko? To yana zuwa kawo ziyara ta karramawa. Ko yanzu Allah ya kawo shi gida domin wata lalura wadda za a yi gobe insha Allah, ya zo ya ziyarci wannan zawiya. Kuma kamar da an sani, wannan zawiya makaranta ce ga shi malam. To kayan addu'a za mu ba shi minti 1 zuwa 2 ya sanya albarka, sannan mu rufe da addu'a insha Allah. Har malam, bismillah. Insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba abin da zai cewa sai da ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah.
Na daga murya.
Saboda hakika mutum ya samu kanshi a wannan bagire, lallai ruwan bi ga wurin Allah. Ana cewa tanazzalu rahmatu min rabbika salihin. Rahamomin Ubangiji suna sassauka ba ɗaya ba biyu ba, inda aka ambatan salihan bayan Allah, ina ga inda aka ambatan ƙoƙarin shugaba alaihi salatu wassalam.
Wallahi.
Saboda muna roƙon Allah ya ƙara sa wannan zawiya albarka.
Amin, amin.
Wannan da ka jagoranci wannan aiki, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Akan hidimar da suke ma addini da musulmi. Allah ya tsawaita kwanan mallam, Mu kuma da saurari Allah ya ba mu ikon zuwa. Ko yaushe ina cewa ban so a ce na iso irin wannan karatu irin mutane kaɗan kamata ba. Ya kamata irin abin da ya ta cikin wannan zawiya a ce wannan ya fiye da saboda duk wanda ya san matsayin shugaba alaihi salatu wasalam bai mata ya nan karatu ba da shi.
Gaskiya.
Haka gaskiya wanda filin da ya kwana jikin ka jawo su. Saboda duk mutum bai zo bai shi abin da ya ba. Ya san hawan kan ya. Yadda za a baka labari za ka zo da ka irin haka irin wannan wuri bai dace a ce ana yin wannan karatu mutane su zama da haka gaskiya bai dace. Musamman nan garin nan kawai wasu ma masoyan manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani in shi Allah sai wanda ya so shi ka cikin aikin shi. Inna Allah idza ahabba abda shaghalahu bihi.
Wallahi.
Ba in so ba wa sai da sai cikin aikin shi. Za ka duk wanda ya samu shi wannan wuri ya gode ma Allah.
Wallahi hakika.
Saboda haka ɗan uwa ai biyayya ga malamai ba abin da ka samu ya samu albarka karatu ba yawan shi a karatu ba yawan karatu a karatu albarka shi. Da ya aka biyayya ga malamai ana warta musu duk da karatu ba a yi shi da yawa amma ya yi albarka da komai an gane cikin shi.
Lallai tabbas.
Da za ka a ci gaba da biyayya ga magabata sai a samu albarkacin su. Allah ya ba mu ikon dagewa.
Amin amin.
Lokacin da Allah sallallahu alaihi wasallam. وأستغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Ni'mal jawab. Jazakallahu anna wa anil islam khairal jaza. Masha Allah. Abinda ma karanto bisa ga sawaba Allah ka ba mu ladarsa. Kuskure Allah ya gafarta mana. Da sallu Allahumma salli ala
sayyidina
Muhammadin as-sabiq lil khalqi nuruhu wa rahmatun lil alamin zuhuruhu.
وعدد من مضى
من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي.
صلاة
تستغرق العد وتحيط ذا الحد صلاة لا
غاية
لها ولا منتهى
ولا انتهاء.
صلاة دائمة بدوامك وعلى آله
وصحبه وسلم تسليما
مثل ذلك. ما شاء الله.